Aljanu suna daga cikin nau'in halittar da Allah ya halitta domin su bauta mashi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa bai halicci mutum da aljani ba face sai don su bauta mashi. Sannan kuma jinsin aljannu an halicce su ne da harshen wuta, shi yasa ba a iya jin su ko a gansu ko a ji motsin su, saboda su ruhi ne, ba su da tabbataccen gangan jiki irin na ɗan adam. Hakan yasa suke tasiri wurin shiga cikin jikin ɗan adam, kamar yadda wata baiwar Allah take fama da matsalar jinnu, duk lokacin da suka taso mata tana fasa ginin gidansu da kuma duk wani abu wanda ake amfani da shi, kamar yadda mahaifinta ya shaida muna da bakinsa kamar haka. To sai kai muna bayanin abun da yake tafe da kai ko abun da ke faruwa da kai da wannan ɗiyar taka.
Ita wannan yarinyar ita ce ba ta da lafiya, kwatankwacin tana da shekara 8 wanga abu ya same ta. Yanzu akallan ta shekara 10 da wani abu tana cikin wanga matsalar. Banda matsalar da ka damuwa ta in ba tata ba, saboda in abun ta tashi tana duk ita sanadin duk ta tutture man gini. Yanzu kuma in ta hita tana hita ta dawo ta kwanta da sauransu, babu matsala, kuma ana magana komi da ita. Amma radda abun ya tashi, ni kan kaina, ni da na haihe ta, sai abun ya ban tsoro, ta ture gini, ta kashe man tukane, ta yi menene, duk ɓanna tana iya man, ba ɓannar da ba ta iya yi.
Na ga kamar ga wani wuri can rusasshe, to shi menene?
Wanga ɗakin ta ne, ni ga naucan ne, duk suna cikin matsaloli.
Matsaloli kamar wa'anne iri kake nufi kenan?
Abin da ya faru, wanga nan warewar da kun ga yayi bai wuce kwatankwacin sati 2 ba, ita ta tarwace wanga wurin. Ko can na rurruhe shi ne kan gani dai ba ƙarfi gare ni ba. Ko da ta tashi ta buge wanga gini, sannan kuma ta buge wancan, shi a sanadin ni kace da lamarin, ni hirgita, ni ina neman irin inda zan bi Allah shinka azani tare da ku.
Wannan wuri ku ne kuke rayuwa a cikin shi kenan?
Eh, ana rayuwa ciki tun da nan ne dai ita ka kwana kan wadda take haka Allah ya ta, sai Allah ya ɗauke mata samacin da abubuwan da a ciki, don ni in ni kwana 3 nan ina iya ma mutuwa saboda sanyi, amma kaga komi bai damuwa da ita. Komi nata nan ta kaiwa, in ta hita ta yo yawan ta ta yo baranta, ta taho da abun da za ta ci, ba wata matsala. Akwai magungunan da naka bata, in ni bata ta sha shi kenan. Sanadin wagga wace abun, wani turare ne wani mutum ya bani, ko da na turara mata wajen sau uku zuwa huɗu, gudan na zo in yi shi sai ta kwaɓe shi, sai wannan abun ya tashi. To ina tsammanin iskar ne ya hita don ta ƙara samun lahiya bisa ga yadda take wannan lokacin.
Ban Allah, to ina mahaifiyar wannan yarinyar take?
Innata ta daɗe da rasuwa, don innata ta shekara 10 da rasuwa. Mata ta uku na yi, mace uku ne ɗaura ma aure na aure su, don ɗaya in zanna ba ni son zama ba mata. Sanadinta duk sun ka hita. Kowace sai ta ce ba ta iya zama da ita.
Wane dalili ne yake sawa su ce ba su iya zama da ita?
Ba wanda za a yin samu daidai yadda ta kamata in tana nan. In abun nata ya tashi babu abun da ba ta iya yi. Amma wancan guda ta ture guda ɓannan ruwa ce, wanga layin ya ɓannan ruwa ce. Amma wancan ita ta ture shi, ita ta ture wanga, wanga ɗaki ita ta wace shi.
Dattijo, babu wata sana'a ce wadda kake yi wadda za ta iya taimaka ma don ganin cewa rayuwarka ta inganta da kai da wannan yarinyar taka?
To ina sai da takalma, ina sai da suturori, ina dillancin gidaje, ina sai da ina wagga sana'a. In na hita ina da lamari wanda bani da wani faɗin rai, duk abun da ya kamata in gani in sayi in samu wani abu ina iya tara shi in sayi.
Ɗiyanka nawa?
To ɗiyana waɗanda manya waɗanda na fara samu, na samu ɗiya wajen guda 12 waɗanda na rasu. Yanzu daga ita wagga yarinyar sayyarta su annan rayayyar tana can wurin aure.
Ban Allah, da ƙarshe me za ka ce?
Ina son a taimakan a ɗauke ta a kai ta ma'aikata wurin magani.
Ita ma wannan yarinyar da take fama da matsalar shafar aljannu, mun samu gajeruwar tattaunawa da ita. Nan ne kuke barci?
In na kwanta ne zani uku na ruha da shi, huɗu na ruha da shi ya zani biyu na ruha da shi da saboda wanga sanyi.
Menene buƙatar ki ko kuma fatar ki?
Kullum sai na yi addu'a na ce Ubangiji Allah shi bani mijin da na aura, ya sai mana kaya, cibobi da kayan cin abinci da robobi da tukunya da abun ganga da wancan abun.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.